Musulun Autan Ɗan Digiri na ɓangaren kudu ya dira a cikin garin Ogere, ya bayyana a cikin garin Ogere. Dogon Baran Dage na ɓangaren kudu, inda na hango ya kama mai ƙaryan Ali Zuma.
Dogon Dage, Dogon Ali Zuma. Alo, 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 alo.
Targaɗe kariya, Ubangiji Allah ya kare, faɗuwa Ubangiji Allah ya kawo ta, amma kuma a tashi kai. Yawa, wallahi, wallahi sama 1000, ƙasa 500. Da nesa za ku ka kallo, wallahi ya tambaye shi, ya tambaye shi, ya
Ga damben nan tsakanin shi aljanin Autan Basiru daga ɓangaren Arewa Jamus, shine mai gajeren wando baki, shine dogo, shine mai safa a kafarsa.
wallahi babu jira ido daga bara uban nan kai, wallahi na gane shi. Ku je ku sha ruwa, ku sha ruwa.
Sai shi aljanin Shagon Jango.
Da bai tsoron fada.
Aljanin Shagon Jango shine mai gajeren wando fari, shine daga ɓangaren
Hai! Yaƙi ya
Autan Kudawa.
Bai tsoron banawa, autan kura. Suka tsore. Da ya ba da wuri dan sarauta.
To, wallahi mai faruwa ta riga ta faru. Sabon Gundumi, Sabon Gundumi na ɓangaren Gurmaɗa. Sai shi Autan Kudawa na ɓangaren kudu, na ɓangaren kudu.
Akwai sauran maza. Kawo shi. Kawo shi inda yi.
To ga sunan dai suna taka dambe da cikin su ba wanda na san sunansa. Ga sunan dai damben nan an taka Allah mai rubuta.
Wato sojan Jamawa ne yana gani wannan da ake gani, wato wanda bai da shi ake cewa sojan Jamawa. Sai ka kariya, Ubangiji Allah kare wani, Ubangiji Allah ya kawo ta haka kuma ta sha kai sai ya kace kana da buka wahala saboda wato ne ina baka labari soja daga Jamo ya ce wallahi ya tafi gidan salo, amma sai a biya wuri guda saboda wallahi ya sabu kuɗi shi ke tada aka ya ce ya ta ya wutar daji kenan.
Ɗauki halin autan kuda, ɗauki halin autan kuda, ka dai ajali mai huwa da shaida yana ka gaishe ka gaba ɗana a gaishe ka gaba ɗana ba ka da zargi. A sadari, a sadari a kuma haƙi. Kwana uku ana da kullum.
Sa'atullahi na ga yana ɗaura hannun shi. Sa'a dai, sa'a dai. Da shi da Rabe Bago Ebola bara uban nan kai. Kowa san kowa, kowa da su ɗai biri ya ce. Gaishe ka, gaishe ka, gaishe ka na Autan Kudawa.
Autan na Kudawa.
To ma'abuta kallon dambe da ke nan cikin wannan gida, wato wanda kuke gani da wato shi ake ce ma wato Ali da wato Kudawa, wato dogon Ali Zuma ga ala kuna gani wanda bai da rada, kuma idan kana da sai ga mai maganin sai ne na zagawa cikin wannan gida. Idan sai ya ba wa dogon Ali Zuma sai kai a hankali na autan Kudawa, wallahi ba ya ya shi guda biyu, amma kuma ya ce rashi wato dogon Ali Zuma ce magana banza ce da autan Kudawa sai ka jira ga da kariya Ubangiji Allah ya kare fada Ubangiji Allah ya kare ta, amma kuma ta sha kai wace muke gani kusa da autan ɗan digiri abu ya kai da ko ina yana zagayawa, yana zagayawa, wala hado ina wani ne, ina wani ne, ina wani ne?
Ga damben nan dai an taka, dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Tsakanin shi Autan Kudawa, Autan Kudawa shine mai dogon wando baki, shine mai dada a kansa, shine ɓangaren sai shi dogon Ali Zuma, dogon Ali Zuma shine mai safa a kafansa, shine mai gajeren wando baki, shine daga ɓangaren Gurmada. Ga damben nan dai, damben nan dai.
Gaishe ka, gaishe ka, gaishe ka, gaishe ka. La hawla fi sha'atin lahi, wallahi cikin da ba ne babu jira. Gaishe ka, gaishe ka. To ga da kariya Ubangiji Allah kare, wallahi sai Allah isa wa iska. Gaishe ka da ba Ali Zuma, gaishe ka na wata kuma, gaishe ka, gaishe ka. Ko ce ne Allah Ubangiji ba mai rabo sa'a. Idan ka ce kan ga wahala saboda samu da ake samu, la hawla fi sha'atin lahi, wallahi sai na magata daga da kariya Ubangiji Allah kare wanda Ubangiji Allah ka ta, amma kuma a tashi a kai da Ubangiji Allah ka ta, amma kuma a tashi a kai
Aishe.
Dogon Ali Zuma da hango aljanin dila yana ba da shawara, yana gaya mai hatsabibancin Autan Kudawa.
sabon shekara sabon dambe idan kuma ka kana tura ka wahala saboda samu da aka samu. Allah ya yi sana'a sa'a, rashin sana'a sakarci.
To, na ga suna ya zo ɓangaren Gurmaɗa. To, ko ya za a yi ba ko sabon gundumi zai dahe.
A yi abu ba yi ba ana jira ba.
To, Ibadan ya ce ko yana nan ana jira wasu ɗan hannunsu.
Akwai wata bayan ku. Wani ibada ya ce ai a gama.
Eh, kawai za ka iya sha, in ka sha na wadata. To, na Jalingo ɗan uwan Ibrahim.
Wallahi
Na Jalingo ɗan uwan Ibrahim. Kashe ka kunna, kashe ka kunna, kashe kunna. Ga shi.
Ala yawa.
Kan magana ta riga ta ƙare.
To, ai, to shi kenan.
Eh, a ba mu namu. Eh.
In kun kai abin muku abin gane da kanku.
Eh, to kawai kawai ne. A buga mai Ibro mai ɗan zaki. To me za mu yi sakko uban nan? Aminu mai kaza, sakko ta birnin Shehu, mai da ƙasar Zuma, an dawo dan ban na biyu. Kuma ga samun ɓata ƙasa, ga haɗa ga dambe, kuma ga tashi hankali ga wata rauna. Fada ku a kwana bayan kanta, la hawla fi sha'atin lahi, gashe ka, duka taludumi, gashe ka, irin gidan balan makwabci, gashe ka, gashe ka,
Ga damben nan dai, ga damben nan dai an dawo turmi na biyu tsakanin shi Autan Kudawa. Daga ɓangaren kudu shine mai dada a kansa, mai gajeren wando baki, sai shi dogon Ali Zuma.
gashe ka gashe ka ga damban na ga damban na biyu kafu damban na biyu ne tsakanin
Dogon Ali Zuma shine mai safa a kafansa, shine mai gajeren wando baki. Wasa ne wanda ake bugawa a gidan damben ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere.
wato dogon Ali Zuma daga ɓangaren Gurmada, wato wanda bai da dada shi ne dogon Ali Zuma, na watan Kudawa shi ke da dada na nesa ka zaɓi ka kallo. Wallahi yan mutan Kano ki sa ido ki kallo wannan dabban sai da kariya Ubangiji Allah kare ba ta gaban rago ya haɗi, wallahi wallahi gaban rago ya haɗi saboda san mara shi za ba. Wallahi ga dabban nan, ga dabban nan, ga dabban nan daga da kariya Ubangiji Allah kare wato Ubangiji Allah kawo ta, amma kuma ta sha kai.
Yau barka da zuwa. Barka da zuwa. Mai gidanmu, mai gidanmu.
Kai faɗuwa guda ta ma. Kowa ka mutuwa ya kai ka gobe. Duk mai mutuwa ya kai ka gobe, faɗuwa guda ta. Ai abin kuya ne mai ƙarfi na tsoron faɗuwa.
Faɗuwa guda ce wallahi, ko ka tsaya ko ka gudu ko ka tsaya, wallahi idan faɗuwa ta zo sai an faɗi. To wallahi an riga ta, an riga ta, za ta yi gaba dai, za ta yi gaba dai, a tafi gaba dai mana fashi mana aiki ko ga mai sa ba, wallahi ya taba shi, ya taba shi, ya
Ai, ai,
Ga damben nan dai, dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere, tsakanin shi mai ƙarfin Ali Zuma sai shi Autan Kudawa.
taba shi. Wai filo, wai filo, ai masu gudu su gudu, masu gudu su gudu, masu gudu su gudu cikin dambare sarki baban lafiya, wata amana mataji, wata amana amana mataba wannan damban kura ne ko nabi ya ce Allah Ubangiji, wato baban juro ka sa da wannan dambe gaisuwa ga sarauniya na baturiya kuma la hawla fi sha'atin lahi gaskiya lodi.
Ga damben nan dai.
Wallahi wannan damban kura ne ko nabi ya ce kowa san kowa na nesa zaɓi ka kallo. Wallahi bayan wannan dabba akwai Mayan dambe ina ganin za su kashe uku ko zuwa huɗu masu zafi kuma a hannu. Wallahi wanda zai mutu za ta mai kuma wallahi a ba da ya huta da gudu, a ba da ya huta da gudu. Gaishe ka, gaishe ka dogon zuma, gaishe ka a tagurawa, gaishe ka, gaishe ka. Wallahi ba gas, ba gas. Gaishe ka, gaishe ka, gaishe ka dogon zuma, gaishe ka na autan kudawa. La haula fi sha'atin lahi. Allah ya shawo iska. Wallahi cikin gida yake, masu gudu su gudu. Eh, haka wasa take tafiya ai. Eh, shi an gudu ake mai. Idan kana da sanyi kana iya shekowa, idan kana da sanyi kana iya shekowa ka zo ka sai magani. Alhaji Audu sana'a sa'a Allah ubangi.
Masu dambe na gaba a cikin wani daga wannan ba kisa ya raba ya zagaya. Gaishe ka na koko, barka zuwa. Gaishe ka baban Yusuf. You are welcome. Ta namiji ɗan uwan Ibrahim. A sha ruwa a koma yaki. Na Alfa direba, na Ahmed direba, na Idi Bariga.
A yi ta ta kare ɗan kudawa. A yi ta ta kare ɗan sadauki, mai tsoron banawa, ɗan autan kudawa. Banawa ɗan autan kudawa, a sha ruwa a koma wahala aka zauna. Ana zo ka zauna gudu, kakkara ba masu dogon maguna. Kakkara ba masu
Ga damben nan dai har yanzu dai ana cikin turmi na biyu tsakanin shi Autan Kudawa na ɓangaren kudu, shine mai dogon wando baki, shine mai dada a kansa, shine daga ɓangaren kudu. Sai shi Dogon Ali Zuma shine mai gajeren wando baki, shine mai safa a kafansa, shine daga ɓangaren Gurmada. Ga nan ga dambe, dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Kai dambe, Autan Kudawa.
Wasu sun daka sun sare, sun san dole ya ci su. Bari a dambe. To,
Idon ka ga dambe.
Da wannan ko ba kisa sai a zagaya ko a kama wani.
Wace kana ba da baya ko
Halo, daga wannan zuwa kisa na za ku ɗaura hannu. Dogon Ali Zuma daga ɓangaren Gurmada.
Garkuwan Yahayan Tarasa.
Kula uban nan kai. Ɗaukan Kudawa daga ɓangaren kudu.
Wai na mai ƙarfin ɗan Ya kashi jiya.
Kula uban nan kai. La ilaha illallah. Kula uban nan kai.
Mai ƙarfin ɗan Ali.
Muhammadu Rasulullah.
Jiya an sha Ba ka ya.
Sallallahu alaihi wa sallama. Ɗaukan Kudawa daga ɓangaren kudu. Halo, na Ali Zuma daga ɓangaren Gurmada.
Mai ƙarfin ɗan Ali ya
Wai daga wannan da kisa ba kisa na layi ku ɗaura hannu.
Sabon Gundu ya ce ko ɗaya kawai da giwa da ta haɗi biyu sa.
Ga nan ban nan gobe kuma Lahadi. Eh, gobe ayan ƙungiya eh kai na wuce ka san bura uba. Hai, ɗaukan Kudawa. Bura uban nan kai.
Ibadan.
Haba, wannan da zarar baka samu baka kasa magana. Eh, inda duka baka ka samu baka kasa magana.
Alhaji, ai babu wanda an gara irin wanda ya zauna shi ga shi na huhu ma'auru.
Ko ba haka ba?
Ya zan huhun ma'ahu a
Eh. La hawla fi sha'atin lahi. Garkuwar Yahya Tarasa daga ɓangaren Gurmada.
Ka oga sufi.
Ganin Rada da shi da Rabe Muhammad Ebola.
Ka oga sufi.
Targaɗe kariya, Ubangiji Allah kare.
Akwai dambe bayan ku.
A to ga damben nan dai, ko dai ba yara ba ne ba, garkuwar Yahayan Tarasa da Raban Ebola. Faya ta faya na bayan shekarar bagoshi da faya ta faya na bayan Jafar Kura. Kare ya targaɗe, Allah ya kiyaye, Allah ka faɗuwa ko ta ɗan bori ce a taka. Iyo a sarki mai lafiya yana kallon ku.
Baban Joro na kallon ko a na ga Oga Aminu mai kaji na kallon
Ba bai ba da yana ba su shawarwari wanda ya kamata su ɗauka
A shi ne Raban Ebola, ga shi nan ya juya sa gaban sa arewa, kuma mai dadan wannan a shi ne garkuwar Yahayan Tarasa daga ɓangaren Hura Mada. To Allah ya nuna rabo sa'a, kare a targade, Allah ya kiyaye, Allah ya faɗuwa ko ta yadda wani ai gabas a tashi da gewaya.
Social media na gidan da kusa da duka wannan dambe irin KBTV, kuma sai na ba da gaisuwa ta ga da mutanen Koko. Allah.
Idan an ƙara wannan damben, Autan Basiru
ya ɗaga hannunsa.
Da shi da Dutse.
In an yi kisa ɗan ɗan
La hawla fi sha'atillahi. Wallahi ya ba Allah ko ya hayya tarasa.
Babu kokowa ba gidan Sagalo ba ne.
Ku ba raba da ya aka ce a saki ku ya
Ya aka ce a
Damben ku ba gaba da.
Kare mai da tsakanin shi Rabe Bahagon Ebola na ɓangaren kudu, shi ne mai gajeren wando, shi ne mai fari a kansa, shi ne marasa safa a kansa, sai shi Garkuwar Yahaya Tarasa shi ne badame, shi ne mai dada a kansa, shi ne mai safiya a kafansa, shi ne daga ɓangaren Gurmada.
La hawla fi
Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Kogi da garin Benade.
Garkuwar ya tarasa daga ɓangaren Gurmada, Allah ya ba mai rabo sa'a, amin.
Kada be babu kokuwa ba gidan Sagalo ba ne.
A daina kokowa, yawa, a ci gaba da mashi. To eh, to ai gaskiya ne. A na ga fiya fiya na Haɗeja haɗe.
Ai a gaba a muka kalli.
Oda, oda.
Tare da nade ana cikin turmi na farko har yanzu.
Kuka burge 'yan kallo saboda su ba su biya ku.
Sosai.
A ce masu ƙarfin sun tafi ba su burge 'yan kallo da aka fiye su ba.
Ɗan Harin Rabi Shagon Ebola daga ɓangaren kudu.
Da ga dan wannan. La hawla fi sa'atillahi. Lalle saburo kallo dan bargi ka cika da bayan shanu. Karga da kariya, Ubangiji Allah ya kare fada, Ubangiji Allah ya kawo ka.
Yawa.
Amma kuma ana shan kai cikin tabalo, wallahi sai buga ake samu. Wallahi. Ya aiki.
Ya za a yi ne
Damben daidai duba da cewa an yi daga baya dai rauni ya shiga.
Ina ne ta tafiya canja.
Ai ta so ka kashe dogon dage.
Oju maza ta babur ba da.
Ce kowa ya iya.
Maji da sabon gurgumi. Ina da kada kake
Ce ba
Ina da kada kake
Ce ba
Ruwa da kada sai an sulhu. A karata ta da aruru. Wani kuɗi ba wahala ta zo kusa. Ya za a yi ne dogon dage.
Alila ka naɗe dogon dage.
Daure ba daɗi hoto. Sabon gundumi yana.
Don Allah na jawaru, daure ai sawabi.
Sabon gundumi yana cikin ƙarya.
Don Allah na jawaru, daure ai sawabi.
Ya ce kun shiga tsoro ya gaba.
Aya shiga
Ya zama lokacin ba ko da tsoro A koma suka saura ta a gari.
gaba.
Ya harka ta shiga gundumi. Ya fito. A kuma na rasa mai da hannu sa a gari. A zagaye a yaƙi. Kala da masu sabon gundumi. Amma kada a amana ce a sadare a yaƙi.
Sabon Gundumi daga ɓangaren Gurmada, abin da ya riga ya ɓaci ya ɓaci, ya rasa wanda zai wannan nashi.
A ɗaure a dambe ba tsoro.
Ta yi kenan.
Ya ce maka shi ma ya ciro a wurin mota ce ya a ya ce maka shi ma ya ciro ya ta shi ba ta kuma da kada kake sai an zaɓo shi ga Alhaji sai ya kwanci ake fafar ko ba yalo yalo. Ba kyauta uban mai roƙo, ina godiya na gode, daure ya yi sababi. Allah na Jafaru, daure ya yi sababi. Mai kyauta na gode, na gode.
Wanda dole sai an sa kuɗi za a yi saboda ba ku san yadda suke tsakaninsu ba.
Ha? To yan abokai ne su ga mana abokai ne.
A ai tun da kuɗi na sa suna babu kuɗi na kanin su.
Akwai mutuncin da kuɗi bai ga wasu wallahi.
Halo.